To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutum biyu da laifin kashe wani direban mota. Su dai waɗannan matasa guda biyu sun kashe wannan direban motar ne bayan ya samu wani haɗari a kan hanyarsa da zai tafi zuwa wani gari, inda kuma ya buge wani mutum. To bayan buge shi ke da wuya, waɗannan matasa suka taso, maimakon su yi ƙoƙarin wanda ya ji ciwo a ɗauke shi a kai shi asibiti, ba haka suka yi ba. Take yanke bayan wannan direban motan ya fito, inda suka fara zaginsa suna ƙoƙarin su ci mutuncinsa, tunda dama su dai waɗannan mutane guda biyu da 'yan sanda ke zargi, lalle ba mutanen arziki ne ba, dama 'yan iska ne, sun addabi mutane da yawan fashi da makami. Wanda daga baya kuma sai suka yi yunƙurin bari su je su ƙone wannan mota bayan wannan direba ya haɗari, inda shi kuma ya ce lalle ba zai bari su ƙona mishi motarsa ba, domin wannan ya san cewar waɗannan mutane lalle maɓarnata ne, domin babu inda doka ta ce lallai dan an samu haɗarin mota ko an kashe uwarka ne ko an kashe ubanka ne ko an kashe ɗanka ko an kashe matanka ko dai wani na jikinka, to dan an samu irin wannan haɗari kawai sai ka ɗauki wuta ka ƙone wannan mota, babu shi a dokar ƙasa kuma babu shi a dokar musulunci. Abu ɗaya ne aka ce lallai shi ne duk lokacin da aka samu kuskure irin wannan, kai da kake ganin an maka ɓarna ko kuma a'a kai kana ganin an maka ba daidai ba, abin da aka sani shine kai tsaye ka tashi ka je ka shigar da ƙara ofishin hukuma mafi kusa da kai. Su suke da ikon su tsaya su yi bincike su tabbatar da abin da kake zargi, wanda kake zargi a hukunta shi in an kama shi da laifi, in ba a kama shi da laifi ba a sake shi ya ci gaba da tafiyarsa. To amma su wa'innan matasa da yake dama ɓarayi ne kuma 'yan fashi da makami ne, to ba su yi haka ba, inda suka tashi kawai suna ƙoƙarin su ƙona wannan mota, inda wannan direba ya dakatar da su. Ya ce maganar ƙona mota babu ita, ba zai taɓa yiwuwa ba. Take yanke suka fitar da adduna suka fara saransa, wanda dai sai da suka tabbatar wannan direban mota sun kashe shi a wannan guri. To bayan fa an kashe shi ne, wa'innan matasa kuma sai suka yi yunƙurin za su gudu, wanda kuma sauran mutanen da suke wannan guri sai suka ce ina, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Inda ma da kuka kashe wannan direba misali kun ɗauki gawarsa ne kun tafi da shi, kaga sai a zira muku ido a ƙyale ku. To amma kun kashe shi kuna son ku tafi ku bar mu da wannan gawa, wanda kuma kowa san cewar tunda sun riga sun yi wannan aika-aika, idan suka tafi suka bar wannan gawa, to 'yan sanda idan sun zo duk wani wanda yake kusa da wannan guri kaga za su kama shi, saboda za a ce lallai su waye suka yi aikin wannan laifin. Kuma ko da kai da kake wannan guri ka ce baka san wanda ya wannan laifin ba, su fa 'yan sanda babu ruwansu, sai fa ka je ofis ka yi bayani. Gaskiyar ka ce kawai in an je can za ta iya fitar da kai, in kuma baka kawo hujjoji ba wanda za ka iya kare kanka, to lallai fa a ce kai kai wannan kisan, domin kana kusa da wannan guri, kuma kowa san irin haka tana faruwa. An sha kama mutanenmu da dama a kai su gidan yari a tsare su a bisa laifin da ba su suka yi ba, wani ne ya je ya aikata laifin, amma kuma su sai a kama su da wannan laifin kuma a ƙarshe a yanke musu hukunci suna ji suna gani. A ƙasar nan tamu Najeriya an yi haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kuma duk irin waɗannan maganganun da muke faɗa shine ba za ka tabbatar da haka ba sai ka kai ziyara gidan yari za ka tabbatar haka tana faruwa. Domin an sha yin laifi, za ka ga an zo an kashe wani, wani za a iya zuwa a jefar misali a bayan gidanka, wani a jefar ma a ƙofar gidanka, wani kuma a'a a cikin anguwar da kake. Kai wani ma zai ƙaddara a anguwan yake, amma ƙila ya yi tafiya ya dawo bai san cewar an yi wannan ɓarna ba. Kwatsam sai ya zo ci karo da 'yan sanda sai su kama shi. Zai nuna musu cewar lallai shi fa ɗan anguwan nan ne, amma matafiyi ne, ya yi tafiya ne ya dawo. Amma 'yan sanda za su ce ba ruwansu da wannan kuma ba san haka ba. Za a ce kawai ya shiga mota, za a je a gudanar da bincike ne, in an gano yana da gaskiya za a sake shi. Wanda kuma a ƙarshe idan an tafi ofishin 'yan sanda, ko da an yi bincike an gano cewar yana da gaskiya, ba za a sake shi ba, dole ne sai an nemi ya ba da kuɗin da zai belin kansa. To wasu da dama akan samu akasi, kai dama baka da abincin da zaka ci, ka dai nema ne, kila ma da ka je nan baka samu ba. To amma kuma a ƙarshe a ce ana neman wasu kuɗi da zaka belin kanka, kuma kai dama ba wani babba ne a gwamnati ba, sannan kuma baka da wani babba a gwamnati wanda zai tsaya ma. To wanda sanadiyar haka sai kaga an tura mutum gidan yari kawai a rubuta cewar lalle ana tuhumarsa da laifi na kisan kai, wanda kuma a ƙarshe ba yadda za ka iya kare kanka, wanda kuma daga nan kana ji kana gani a yanke maka hukunci irin wannan. Duk mai bibiyan kafafen sada zumunta, akwai wasu bidiyoyi da suka fito kwanakin baya guda biyu.
Ɗaya ya ce ya shekara 32 a gidan yari, kuma shi ma ya ce irin haka ne ta faru, yana sana'ar sai da mai a bakin titi, sai tsautsayi ya sa wasu matasa suka yi faɗa, sai ɗaya ya kashe ɗaya. Wanda kuma a ƙarshe 'yan sanda sai suka zo irin wannan bincike da suke yi, inda aka kama jama'a da dama, inda ya ce yana daga cikin wanda aka kama. To baccin an kai su gidan yari, aka yi zama kotu na farko, aka yi zama na biyu, aka samu daga baya aka ba da belin su. To bayan an ba da belin su, kamar dai magana za ta wuce, to amma ko magana bata wuce ba, inda aka buƙaci su ƙara komawa kotu. To bayan sun ƙara komawa kotu, wanda suke da hanya daga cikin su aka ba da belin su, inda ya ce su kuma aka ba su su mutum biyar ko zuwa 10, wanda a ƙarshe aka manta da su a gidan yarin nan. Wanda fa ya ce haka ya zauna gidan yarin nan sai dai shekara 32 akan laifin da shi bai aikata shi ba. To ka duba ga irin wannan zalunci, kai ho ba kai kai laifin ba, wanda ya yi laifin daban, amma kuma kai aka kama ka tsare ka. Haka shi ma ka samu wani bawan Allah wanda sai da ya kwashe shekaru 22, shi ma fa ba laifin ba shi ne ya yi ba, a'a, wasu ne suka yi. Shi ma irin wannan kuskuren ne aka samu aka kama shi, aka kai shi gidan yari, aka tsare shi sai da ya kwashe wannan shekaru 22. To ire-iren su wallahi suna nan da yawa da dama a gidajen yarin. Ba za kuma ka tabbatar da cewar wannan abun gaskiya ne ba sai in ka kai ziyara gidajen yari, sannan za ka ga irin wayannan abubuwan mamaki kala-kala, da abun da kai kake tunanin a rayuwarka shin za a iya yin shi, da ma kai wanda kake ganin shin a rayuwarka ba za a iya yin shi ba, duk haka tana faruwa. Domin yanzu su wayannan matasa yadda suka zo suka kama wannan direban suka kashe, yanzu duk wani wanda ke sana'an tuƙi, shin ka kaddara keke gare ka, mota gare ka, mashin gare ka, Keke NAPEP gare ka, irin wannan idan tsautsayi yanzu kai ya sa ka banke wani, kuma kana tunanin ƙila wannan mutumin ya mutu ko kuma a'a ka ji mishi wani mummunan ciwo, kaga ba za ka tsaya ba. Menene zai sa ba za ka tsaya ba? Idan ka tunani to ai ga wane yanzu shi ma ya zo yana tuƙin mota, ya samu irin wannan kuskuren, ya tsaya domin a fahimci juna, wasu kuma matasa sun kama shi sun kashe shi, wanda kuma waɗannan matasa suka kama shi suka kashe shi ba fa ɗan uwansu ne aka kashe ba, matasa ne dama 'yan iska masu zaman banza, wanda su dama ba su san darajar kansu ba, barantana kuma su san darajar wani, suka kama wannan bawan Allah suka kashe shi. To ganin haka shi yasa kake ganin da dama idan direbobi tsautsayi ya sa sun kaɗe mutum, kake ganin ba su tsayawa, sukan gudu. To wani lokaci in ka ga laifinsu, to wani lokaci kar ka ga laifinsu, irin haka take faruwa. Kuma irin wannan abun na kashe direbobi idan sun banke wani, an sha yin shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wani lokaci tsautsayi zai sa shi direba ya zo ya buge mutum, ƙarshe shi wanda ya buge bai ma mutu ba, sai a ɗauke shi ranga-ranga sai a kai shi asibiti. Matasan mu su ko masu zaman banza waɗanda ba su son su bi doka, kawai sai su tashi su far maka da duka, a ƙarshe kai sai su kashe ka. Shi kuma wancan wanda ka buge yana asibiti, daga baya kuma sai ya zo ya samu sauƙi, ya tashi ya zo ya ci gaba da rayuwarsa. Sannan wanda suka zo suka yi wannan aika-aikan, in 'yan sanda kuma sun zo sun kama su, sai a ce 'yan sanda sun zalunce su, wanda kuma 'yan sanda ba su da laifi a nan gurin. Domin menene? Ba su bi doka ba. Abin da doka ta tanada shine duk lokacin da kake ganin an yi wani abu da ba daidai ba, ko kai aka yi mawa ko ba kai aka yi mawa ba, babu inda aka ce ka ɗauki doka da hannu, an ce dai ka je ka shigar da ƙara. Duk lokacin da aka ce yanzu haɗari ya faru irin wannan, ko kuma ana rigima a unguwa, abin da aka ce kai tsaye ka ɗaga waya ka kirawo jami'an tsaro idan kana da lambar su. In kuma baka da lambar su, ka taka a ƙafa ko ka hau abun hawa ka je inda suke ka same su, ka yi musu bayani filla filla. Su suke da ikon su zo su yi bincike kuma su ɗauki mataki akan kowane ne. Amma maganar ɗaukar doka da hannu bata taso ba. Wannan maganan an sha faɗanta ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ana gargaɗin matasanmu amma ba su ji. Duk da dai su dama irin waɗannan matasa wanda za ka ga suna irin wannan aika-aika da ɗaukar doka da hannu, mafi yawanci ba mutanen kirki ne ba. Domin ko irin wannan zanga-zanga da za ka ga wani lokaci an fito ana yi a ƙasa, inda za ka ji gwamnoni ko 'yan majalisa ko kuma wasu 'yan siyasa ko malaman addini kai ko talakawa 'yan uwanmu, za ka suna cewa kar a fito a yi zanga-zanga. Irin wannan matsala ake gudu, domin za ka ga waɗanda suka fito zanga-zanga tsakaninsu da Allah daban, wasu kuma za su shiga wannan riga ne na 'yan zanga-zanga, su kuma su je su yi aika-aika su yi ɓanna. To shi yasa da dama in za a yi zanga-zanga kake ganin ana cewa kar a fita a yi zanga-zangan nan. Kowa dai ya san a dokar ƙasa zanga-zanga ba laifi ba ne ba. To amma kuma ka fito ka je ka kama wani ka dake shi, ko ka tare wani a hanya ka ƙwace mishi mashin ɗin shi, ko ka tare wani a hanya ka ƙwace mishi wayansa, ko ka ƙwace mishi kuɗaɗensa, ko ka fashe shagonsa, wannan laifi ne. To da dama mutanenmu suna aikata irin haka a matsayin cewar su sun fita zanga-zanga, sai su fake da wannan su dinga ɓarna. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.